إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 13 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan 10 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 77 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi na Riyadus Salihina na al'imamu Yahya Nawawi, Allah ji kanshi da rahama. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya asasa kadai dan manufofin da a wasa, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Kamar ko da shi lokaci ba lokaci mukan faɗaka, shi wannan karatu da ake na minti 30 ba karatu ne na jan sharhohi da jawo kaza da kaza ba, karatu ne dai na fassara saboda ɗalibai da suka nema waɗanda suke nesa da Zaria cewa suna buƙatar haka ɗin. Shi sa wanda zai bi karatun ba zai ji ana dogon zance ba, fassara kawai ake galiban a wuce sai inda buƙata ta kama. Za mu tashi, muna cikin babin da yake babu fadlul hubbi fillahi wal hathi alaihi. Mun karanta hadisin Abu Hurairah, hadisi na biyu, za mu tashi na uku a ciki ko, inda ya ce wa anhu, daga dai Abu Hurairah, ƙala ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala ya ƙulu yawmal qiyama, lalle Allah Maɗaukakin sarki zai faɗa ranar alkiyama ya ce, aina mutahabbuna bi jalali, ina waɗannan da ke yin soya saboda girmana? Al yawma udhilluhum fi dhilli, yau zan sa su a inuwata. Adhilluhum fi dhilli, zan inuwatar da su a cikin inuwata. Yawma la dhilla illa dhilli, a ranar da kuma babu wata inuwa in ba inuwata ba. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisin. Alaƙa shi da babun kuma ƙararci girmamawa da Allah masu ƙauna saboda Allah Maɗaukakin sarki. Wa anhu qala, daga dai shi Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun gazgata, har sai kun imani. Wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku zama masu imani ba, za ku imani sai kun so juna. Awwalan ko haka ne ko? Awala adullukum ala shay'in, bana nuna muku wani abu ba, idza fa'altumuhu, wanda kuka aikata shi, tahabbtum, za ku so juna. Afshu salam, annabi ce to ku yi wata yada sallama, ku yi wata sallama, wannan zai samu ku ƙaunar juna, wanda kuma zai masa dai imani da shiga aljanna.
Rawahu Muslim. Wa anhu, daga dai Abu Huraira, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, lalle wani mutum ya ziyarci wani dan uwa nashi, dan uwa a musulunci, fi qaryatin ukhra, a wata alƙarya daban ba alƙaryar da yake ciki ba. Ya tashi takanas ta Kano tafi alƙaryar ziyara, kamar ka ce daga nan Zaria ka tafi Huntuwa, ko kuma ka tafi Kaduna, ko kuma ka tafi nan Kofai na ne, ko inda dai wani za a iya cewa wani gari ne ba cikin garin da kuke ba. Farsadallahu lahu ala madarajatihi malakan, sai Allah ya aiko wani mala'ika ala madarajati, a hanyar da yake bai tafi. Madaraja shine at-tariq, an fahimta ko? Madaraja shine at-tariq. To arsada shine Allah sai ya aiko wani mala'ika jib ya kange shi. Ar-rasad shine kangewa ko dogewa a waje haka. Wa dhakara al-hadisa ila qawli, sai an ɓaci hadisi yana da tsawo zuwa ga inda annabi ke cewa, ko eh annabi ke cewa, inna Allaha qad ahabbaka. Mala'ika ke cewa lalle kai bawan Allah, Allah ya soka, kama ahabbtahu fihi, kamar yadda ka so wannan dan uwan naka saboda Allah. Cikon hadisin shine da mala'ikan ya zo tara wannan mutumi a hanya, sai mala'ika tambayi mutumin, kai eh na za ka ce? Zan je alƙarya kaza ne, gari kaza. Me zai kai ka? Zai ce zan je ziyara wajen dan uwana ne, abokin aboki aboki haka dai. To me kake nema a wajen shi? Akwai wani abu da kake nema ne kake renon shi haka? Kwangila ce, kuɗi ne zai baka, kasuwanci za ku yi kaza kaza, ko wani abu haka muka? Sai sha kawai gaira anni ahabbtuhu fillah, na so shi don Allah ne kawai, shi sa zan ziyarce shi. Shine ke ga mana, to kai ma ka sani Allah yana son ka dan ka kaunace shi don Allah. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisin, wa qad sabaqa bil babi qablahu, hadisi ma gabata a babin da ke kafin wannan. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma, daga Bara ibn Azib Allah kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala fil ansar, ya faɗa game da Ansarawa cewa la yuhibbuhum illa mu'minun, ba mai son ansar sai mumini, wala yubghiduhum illa munafiqun, ba mai ƙin su sai munafiki. Man ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya so su Allah zai so shi, wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi ansar Allah zai ƙi shi shi ma. Muttafaqun alaihi. Wa an Mu'adh radiyallahu anhu qala, daga Mu'adh Allah ƙara masa yadda ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa, qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwai mai girma ya ce, almutahabuna fi jalali, masu son juna saboda girma na, lahum manabirun min nurin, suna da wasu mumbarai. Manabir jam'i na mene? Mimbar. Kun fahimta ko? To suna da wasu mimbare, wasu tudu da su taka su hau, min nurin, na haske, yaghbituhumul nabiyuna washuhada, wato annabawa da shahidai suna burin samun wannan matsayin ma. Ina fata fahimta. Wanda suke ƙauna don Allah, wannan ba abu ne mai suka ce kai ina ƙauna wani faɗan Allah fa, ba fa abu ne mai sauƙi ba. Ina fata ba faɗi ne ta baka ba, ai aka ce mutahabuna, masu yin ƙaunar dan Allah, ba wanda suka faɗa ba, ba alladhina qalu inni uhibbuka fillah suka ja baki suka yi shiru ba. Ina fatan fahimta. Kun san a zamanin namu ƙarya ta yawa da yaudara. Sai a ce ana ta yin wataka ta musulunci, huwa islamiyya, za ka ji ana ta yayata ta a baka, amma sai an zo aikace sai ka ga ba haka ba ne. Sai ga wanda yake faɗin ukhuwa islamiyya din shi kuma ya fi kowa lalata ukhuwa islamiyya din ma. Ina fatan fahimta. Da wani abu zai samu ɗan uwansa na musulunci, za ga zai khazala shi. Kun san khizlan?
Kana tsammani wani zai shige gaba akan gaba gabanka, kuma sai ga shi zai fara baya baya, kuma shi zai noke. Shine khizlan. Da wani abu zai faru kuma za ga da shi watakila za a yi dariya. To wannan ba faɗi a baki ba ne, amma ko don wannan daraja mala a ce annabawa sannan shuhada, rank da Allah ya face wa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ce minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Nabiyina, siddiqi ne, sai shuhada. To da annabi da shuhada dukkan sun, to kaga tunda an kai kan shuhada'u har siddiqai ma suna ciki kenan. To su ma ya za su ma suna algibtu, shine burin abin da ke wajen wani ba tare da kuma kai burin ya kauce mashi ba. Algibtu ya sha bamban da hassada. Hassada shine jin haushin abin da Allah wani da ƙyashi, ina fatan fahimta. Gibtu kuma shine abin ya burge ka, ka ji ina ma kai maka sami wani abu, amma kuma kana jin farin ciki da wani ya samu. To wannan gibtu kenan. Da haka za su yi wannan kuma bayan cewa sun fi annabawa ba kenan fa, amma wani matsayi ne Allah ya ajiye wanda akan mimbare na haske, waɗanda wanda ba su ba samu wannan abun ba. Bai na cewa alfdaliya min kullil wuja, cewa sun fi annabawa da siddiƙai ta kowane ɓangare. A suna da wani mataki da Allah zai ajiye wanda za su sauran wane wannan duk za su koma suna ka ina ma su ma sun samu wannan falala da daraja din. Kuma wanda ya samu wannan ai ka san aljanna direct. Don haka ƴan uwa musulmi, ku ɗaliban ilimi, na ba ku shawara ku ringa ƙaunar junanku don Allah, ku rage mugun wasa da zole juna. Ina fatan fahimta. Mugun wasa, mu yawan zolaya da wannan abin yana haifar da wannan cece kuce da faɗa da ƙyashi da jin haushi. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Wallahu musta'an. Malai ce wannan hadisi rawahu Tirmidhi. Tirmidhi rawaito wannan hadisi din. Wa qala ce hadisun hasanun sahihun, kuma hadisi ne ingantacce, lafiyayyen hadisi malam. Allah ka sa mu cikin su. Wa an Abi Idris al-Khawlani, an samar ga Abi Idris al-Khawlani rahimahullahu, Allah ji kanshi da rahama, qala ce dakhaltu masjid Dimashq, na shiga masallacin Damashq. Me yasa ba a kashe generator nan ba kuma? Wannan sola ce fa, sola ce, ba sai aka kashe generator ba. Ina fata an fahimta. Yauwa, ce dakhaltu masjid Dimashq, na shiga masallacin Dimashq. Fa idza fatan barraqu thanaya, sai ga wani dan matashi malam mai hasken haƙora. Athanaya su ne haƙora na sama kenan. Wa idan nasu ma'ahu, wato sai ga mutane tare da shi wannan saurayi din. Fa idza ikhtalafu fi shay'in, idan suka saba su mutanen akan wani abu na al'amarin addinin su ko rayuwa, asnaduhu ilai, sai su mai da lamarin zuwa gare shi ne. Asnaduhu ilai, sai su, to ka gani ba za ka kunna mana abin nan ya ce ya mai da shi kan annan kuma. Idan suka saba sai su maza su mai da abin ina? Zuwa ga shi wannan dan saurayi din. Wa sadaru an ra'ayi, sai su bar nasu ra'ayin su dawo ga nashi. Shine sadaru an ra'ayi, sai su bar nasu ra'ayin su koma mene? Kan ra'ayin wannan saurayi din. Fasaltu anhu, sai na tambaya game da wai wannan wane ne haka, ga manya sun girme shi ma, amma kuma in su sace algafa ta mala ya kaza, da ya ce ka kunce, to shikenan mala ya raba gaddama, sai a shiru. Ha, waye wannan kenan? Kun fahimta? Bai kire sai aka ce ai hadha Mu'adh bin Jabal. Kai baka san Mu'adh dan Jabal kenan mala, sayyidul ulama'i kenan, radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Falamma kana min gadi, da washe gari ta yi, shine falamma kana min gadi, gari ya waye, hajjartu, sai ne sammakon zuwa wajen masallacin manzo kusa da shi kenan. Fa wajadtu qad sabaqani bi tahjiri, sai na tada algafa ta mala ya riga ni sammako. Kun jin da ake malinta mala da ɗalibta ta ilimi kenan mala, shine karatu da aiki da karatu. Muna ta faɗa kullum karatu da aiki da karatu, ko haka gume ke faɗa ko? Aiki da shi, karatu hadisi da aiki da shi, shi azama lahiya ga musulmi. Faɗi muke, faɗi muke, to Allah amfani da mu abin da ake faɗi shine karatu da aiki ake, yan uwa musulmi.
Da haka Mu'az gashi nan ya riga ni wajen ma. Fa wajadtuhu yusalli, sai na da shi yana ta sallah. Fantazartuhu, sai na jira shi, hatta qada salatahu, har sai da ya gama sallarsa. Summa ji'tuhu min qibali waji, sai na zo masa ta gaba gare shi. Kun gane? Ji'tuhu min qibali waji, na zo ta gaba gare shi haka. Fa sallamtu alai, sai ne masa sallama. Summa qultu, sannan nace da shi, wallahi inni uhibbuka lillah, na rantse da Allah ni ina ƙaunar ka don Allah. Kun fahimta? Wa qala, sai ce, a lillahi, in tsakani da Allah kake ƙaunata? Wa qultu, nace, a lillahi, wallahi tsakani da Allah nake son kamala. Wa qala, a lillahi, ya ƙara cewa in tsakani da Allah kake so na? Wa qultu, nace, Allah, wallahi da gaske da Allah, dan Allah nake son ka. Fa akhadha bi habwati ridai, sai ya kamo ni da wato da nan cuna habwa, wani cunar abin nan ina muke da suna, zani da suke ɗaurawa, kwarjalle kenan ko gyauto ko. Fajazabani ilaihi, sai jawo ni zuwa gare shi haka. Fa qultu, fa qala, sai ce, abshir, ranka ya fari, shine abshir, ina maka bishara. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya, ƙaunata da suna ta tabbata ya wajaba ga masu ƙaunar juna saboda ni, wal mutajalisina fiyya, da masu zama saboda ni, wal mutazawirina fiyya, da masu ziyarar juna saboda ni, wal mutabadilina fiyya, da masu ba da kyauta. Bazlu, albazlu shine miƙawa, da masu ba da su kyauta saboda ni. Wayannan jinsin mutane guda huɗu, annabi ya ce ƙaunar Allah ta tabbata ga wannan jinsin mutane hudun. Hadisin sahihun, rawahu Malikun fi Muwatta bi isnadin sahihin. Wannan hadisi ne ingantacce, Malik ya fitar da shi a Muwatta da isnadi mai inganci. Qawlu da yake cewa hajjartu ɗin nan, mai ma'ana hajjartu? Sai ce ai bakkartu. In an ce bakkartu shine tafiya da safe kafin mene? Kafin rana ce zawali kenan. Shi ake cewa bukratan wa asila, al-bukra, bakkartu. Wa huwa bi tashdidil jim, za a sa jin ƙarami ɗin nan shadda, a ce hajjartu ba hajartu ba. Qawlu da ya ce alillahi, fa qulta alillahi, al-awwalu bi hamzatin mamduda lil istifham. Na farko za a zada hamza wanda ke ta madda, a ce a ja kenan, lil istifham, saboda neman fahimta, tambaya kenan, interrogation kenan ko. Wasani bila maddin, nabi kuma ba madda, sai ka ce alillahi, haƙiƙa don Allah nake ƙauna kaɗin. Yawa kun fahimci hadisin sosai? Na an kwafa in mai tafasara shi. An fahimta? وعن أبي كريمة المقداد بن معد يكرم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Daga baban Karima Ma'ad bin Yakrib radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samu daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ƙala ya ce, idza ahabba ar-rajulu akhahu, idan mutum ya so dan uwansa, so dan Allah kenan, falyukhbiru annahu yuhibbuhu, ya ba shi labari cewa yana son shi. In ka ga wane ya burge ka addinin Allah, kana ƙaunar shi don Allah, kaka ja baki ke shiru, sai ka sami ka ce wane ina ƙaunar ka don Allah. Kun fahimci abin? Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda rawaito hadisin, wa Tirmizi wa qala hadisun hasanu. Sai ya ce wa an Mu'adh radiyallahu anhu, daga Mu'adh Allah ƙara masa yadda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, akhadha bi yadihi, ya kama hannun Mu'adh, wa qala, ya ce, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, wallahi inni la uhibbuka, na rantse da Allah lalle ni ina son ka, inji manzon Allah ke gawa Mu'adhu dan Jabal, Allah ƙara masa yadda. Summa usika ya Mu'adh, sannan kuma ina maka wasiya ya kai Mu'azu, la tada'anna fi duburi kulli salatin, ahir kabar faɗin wannan addu'a bayan kowace sallah. Taqulu, kan ga cewa, Allahumma a'inni ala dhikrika, Ya Allah, ka taimaka mun akan irin ga ambatanka da tunaka. A inni ala zikrika, ka taimaka mun in kan ringa ambatanka, ringa kuma tunaka. Karatun Qur'ani ne, faɗin tasbih ne, subhanallah walhamdulillah la akbar, da tafakkuri cikin al'amarin Allah. Wa shukurika, sannan Allah ka taimaka mu, ai a inni ala shukurika, ka taimaka mu in zama mai yawan godiya gare ka. Wa husni ibadatika, ka taimaka mu in zama mai kyautata ibada a gare ka. Hadha hadisun sahihun, rawahu Abu Dauda wa Nasa'i bi isnadin sahihin. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah kara masa yadda, anna rajulan kana inda nabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya kasance a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Famarra rajulun bihi, sai ga wani mutum ya wuce shi. Faƙala, sai ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah, inni la uhibbu hadha, lalle ni ina son wancan mutumin ko wannan mutumi din. Faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, a alamtahu, ka sanar da shi? Qala la, sai ce a'a. Qala, sai ce, a'limhu, je ka sanar da shi. Falahiqahu, sai wannan mutum je samu wancan mutumi din. Faqala, sai ce, inni uhibbuka fillah, ina son ka don Allah. Faqala, sai ce, ahabbaka alladhi ahabbtani lahu, wanda ka son dan shi ina ma addu'a shi ma ya soka. Shine ahabbaka alladhi ahabbtani fihi lahu, wanda ka son dan shi ina ma addu'a shi ma ya soka, ina ma addu'a Allah ya soka kai ma da kake suna dan shi. Da haka wannan shine amsar da ake maidawa wanda ya ce yana son ka don Allah. Ko budurwa ce kace kana inni uhibbuki fillahi, ko abin da kamata ba da amsa ta ce ahabbaka Allahu allazi ahabbtani fihi. Ina fatan fahimta. Kai ma wata sister ce ce uhibbuka fillahi, ko ba haka ba? Sai ka ce ahabbaki Allahu allazi ahabbtani fihi, ka ce to amma dai an samu rana ko. Allah samu dace. Wannan hadisi rahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Abu Dawud rawaito wannan hadisi da isnadi sahihi. Kada wata mace to kaji malai magana kuma ya bata, to Allah hada jini, ko ba haka ba? Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abdi. Babu zai mana bayanin alamomin da za a gane Allah na son bawa. Alamati hubbillahi ta'ala lil abdi, alamomin son Allah Maɗaukakin sarki ga bawa. Wal hathi ala takhalluqi biha, da kwadaitarwa akan mutum ya ɗabi'antu da wa'annan alamomi ɗin. Kun gane a takhalluq shine ka ɗabi'antu, kai trying su zama maka ɗabi'a. Wasa'i fi tahsiliha, da struggle shine as-sa'i, kai komo dagiya wajen samun wa'annan. At-tahsil shine samun wa'annan ɗabi'u da za a lissafa wanda su ne alamun Allah na son kaɗin. Kun gane karatun? Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce da su in kun kasance kuna son Allah Maɗaukakin sarki, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukumullah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya so ku, wa yaghfir lakum, Allah gafarta muku zunubakum, zunubanku gaba ɗaya, wallahu ghafurur rahim, Allah shi mai gafara mai jin ƙai. Ana ce ta ayatul imtihan, wannan aya ayatul jarba. In ka ce kana son Allah, ya za a gane? Ina fatan fahimta. Shi dai kana son Allah, Allah na son ka. To za a gane kana son Allah, Allah na son ka? Mutaba'atul rasul, fattabi'uni. To da ka ga mutum yana ƙoƙarin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dawwama kan, to alama Allah na son shi ne. Ɗaya daga cikin alama shine alama Allah na son ka shine a ga mutaba'a ga rasulillahi. Ba a ce annabi ya ce kai ta kwakwana kana ta sassare abun ba. Ina fatan fahimta. Je wani abu ya dan faru a wajen nan, wani yaro ya zo ya sallah takalmi a wajen, duk mutane suka kyare shi akan wajen. Wai ya zo da takalmin ƙarfe. Na ce ina ake sa takalmin ƙarfe jama'a garin nan? Ina ma ga takalmin ƙarfe zai iya huda kati wannan duk dai maganganu aka ne. Ce malam, kwantar da hankali malam, ba a wa sunnan manzo Allah ka kai ba jahili ba ne, an ga maka karanta a da kai aka karatun da kaza da kaza da kaza. Annabi ya ce a sallah takalmin nan, kuma shi yayi, kuma ya ce a saba Yahuda a ringa yi wannan. To bai kamata a kyar ba, bai kamata a kaɗe wasu a duk wani abu na musulunci da ka sani. In ka ga dama ka lalata shi da laukaniyat fa.
Ba yanzu ba karatu muke ba? To in ka dama sai ka lalata shi da falsafa da nokamiyat. To da aka taru ana karatun nan yanzu jama'a, cikin su kowa ya sallah, an tabbatar da kowa ya sallah. Shin sun ma iya alwala ma duka kuwa? Sun san kabli da ba'adi ma tukuna? Ai da ba da ya kamata a yi masa ba. To ba tsaya tukuna, cikin su kowa ya je, ba wanda yake saba iyayen shi. Sannan kuma to yanzu kuɗin fanka da ake kashewa, yanzu generator, ai za ka yi ɓata. Kiran sallah aka ce, to ai kiran sallar nan gaskiya zai damu waɗansu, akwai marasa lafiya, akwai masu ciniki, ko ba za a lalata duk da haka ba? Duk irin da ba duk ba haka sai suke lalata abubuwa ba. Ce yanzu zamani ya canza, wane ne wane ne kaza da kaza. Ce ba a wasu na haka. Ina fatan fahimta. In ka ji an ce ya tabbata karanta manzon Allah, abin da ke kanka shine mene? Sami'ina. Ya ayyuhal ladina amanu kuru ni'matallahi alaikum idh qultum madha? Sami'na wa ata'na. Ina fatan fahimta. Mun ce mun ji mun gani, mu musulmi ne, musamman muna da awa mu Ahlus sunna yan salafiya. To ya kamata a gama gaba gaba wajen bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada mu ja da wata sunna tabbatar ga manzon Allah, ko da abin duniya zai yanzu kaga kullum zan shigo in sallah, takalmi nan aji a gaba, ina kallon mutane kalma, wataƙila ma ama samun suna a masallacin mai riƙe takalmin nan. Ina fatan fahimta. To ni ne wa Allah alƙawari, ko kowa zai bar addini ba zai ba, ni zan yi. Wannan shine kawai zan iya rayuwa a haka. Annabi ne ya ce kai sallah takalmin ka, in kuma ba zai yi ba ka aje a gaban ka. To ma ko ba dan haka mutum baya guje wa sace takalmi da ake ba a wajen nan. Takalmi nawa aka sace? Wannan yake ce mu takalmin shi 80,000 da kaza ne siya. Na ce ka ƙi bin sunna ne, da ba a sace ma takalmin 80,000 ba. Ina fatan fahimta. Allah zai samu dace. To daga cikin ɗabi'un alama kan Allah na san mutum shine mutaba'atul rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sannan daga cikin riba shine Allah zai ga yafe mana zunuban wajen biya ga manzon Allah. Sai ya ce Ali Imran wa qala ta'ala, hawa Allah yana cewa ya ayyuhal ho to na an samu yawa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ƙone suka imani, man yartadda minkum an dini, duk wanda ya yarda ba addinin sa ya koma wani addini ya yarda saboda ɗaya daga cikin abubuwan da ke habbar da yarda. Kaga wani ayatar mu ce musulmi zai iya ma ya bar musulunci sakamakon wasu ayyuka kenan. Man yartadda minkum, dan ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum, ba ce ya ayyuhal ladina kafaru ba, man yartadda. To dama kafare ne su. To musulmin yana iya za musulmi yarda, amma akwai aƙidu da ake yaɗawa a duniya sai an nuna maka kaman ba yadda za a yi wani musulmi zama ya yarda. Har ma an ka ce wane ya yarda ko aiki kaza yarda ne, sai a ce ba ka son zaman lafiya, kana kawo rabuwar kai, kana kafirta musulmai. Alhalin ga aya ce ta ishara kan wani abin, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya yarda bar addinin sa. Ta yaya? Aiki, magana da ƙudurcewa suna sa mutum ya yarda. Wannan sai an ji babu kuma za ta tattauna matsala din. Allah ya ce fa sawfa yati Allahu bi qaumin, da sannan Allah zai zo da wasu jama'a, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah na son su, su ma suna son Allah. An fahimta? Allah ka sa mu ciki. Azillatin alal mu'minina, masu sauƙin mu'amala ga mu'minai, shine azillatin, ba wai daga zulla ƙasƙanci ba. Ina fatan akan ce ɗariƙun mazzalul, hanya muke mai biyayya, mai taushi, mai sauƙi. Wato zama mutane ne masu sauƙi ga 'yan uwansu muminai, masu tausayawa 'yan uwansu muminai. Kun gane? A izzatin alal kafirin, suna nuna buwaya da iza a kafarai. Yujahiduna fi sabilillah, suna zuwa jihadi dan daga addinin Allah. Wala yakhafuna fillahi lawmata la'im, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan ita ce falal Allah, yana ba da ita ga wanda ya so. Allah ka samu cikin wanda ka ba. Wallahu wasi'un alim, Allah mawadaci ne kuma masani. Yanzu a cikin wannan aya ina za mu cire alamomin son Allah Maɗaukakin sarki ga bawa? Dan Allah ya ce fa sawfa yati Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To me sifofin nasu? Azillatin alal mu'minina, masu tausayin mu'mine ne, suna tausayawa mu'mine. In dai kai musulmi ne to suna da rahama a kanka, suna da sauƙin mu'amala. A izzatin alal kafirin, siffa ta biyu, in kaga sun nuna buwaya da isa to akan kafirai ne. Sannan yujahiduna fi sabilillah, suna struggling wajen daga addini. Kaka ɗauka jihadi sai an ɗaga takobi da bindiga ana bugawa.
Yanzu wannan aikin da kuke shi ma jihadi ne. Ni ma wanda nake na kantar da ku duk jihadi ne. Dukkan malamai sun sa karatu da kantawa a matsayin mene? Jihadi. To yujahiduna fi sabila, duk wani struggle da aka yi wanda zai haɓaka addinin musulunci ana ce da shi mene? Jihadi. Sannan daga shi siffar tasu, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi akan faɗin gaskiya ko tsaya mata. Wannan su ne siffofinsu na ala, wato siffofin waɗanda Allah ɗin yake so kenan. To kai ma sai ka ƙwari ka samu wannan siffofi, Allah ka samu dace. Abin faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، جعثرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.